Sai Allah. Na taɓa karanta wani labari a yau ne abin ya faru. Wani saurayi yana bin waɗansu yara, lalatattun yara, babansa ya hana shi, ya hana shi, ya hana shi, yaron ya ƙi yadda. Wancan yaran uban ya lura ba yaran kirki ba ne. Wata rana sai suka je sai suka kashe wani a cikin wani kango da suke zama suna shigantakarsu. Shi wannan yaron ya zagaya ya tafi wannan kangon da ubansa ya hana shi, sai je samu duk sun watse ba sa nan, sai gawa. An gane? Sai gawa. Ashe an ga gawa, an gama 'yan sanda an ga gawa a cikin wata katanga. Shi da ya leƙa gawa ya juya zai gudu, sai ga 'yan sanda. Inna lillahi. Kuma sai aka kama shi. Waye ne ya fitar da shi? Kun ga sai Allah. Baya nan sanda aka kashe gawar, ba da shawararsa ba, bai san me yasa suka kashe wannan mutum ba, amma kun ga ya tako sa mene sawun barawo. Kuma Allah ne kama shi a sakamakon injin maganar iyaye. Domin ana hira da shi ne a gidan yari a gaban 'yan sanda yake faɗa, ya ce shi ya san abin da yasa Allah ya kama shi da wannan, ya ƙi jin maganar baban shi ne, amma wallahi bai san komai akan wannan kisan gawa ba, amma ya san ba zai fita ba sai dan Allah ya ga dama fitar da shi, kuma babansa ya yafe mishi. In babansa ya yafe mishi, to ya san Allah zai fitar da shi. Kuma an ce an masa aure ba jimawa ma kenan. Uban yana ta ƙoƙarin kare bi yaran banza, kar ya bi yaran banza, yana tattaro shi har ya masa aure. Amma ka duba gani, wanda aka kin jin maganar iyaye yana ja masifa ba kaɗan ba, yana ja masifa ba kaɗan ba. A satin nan da ya wuce a nan masallaci an kama wani mai mashin ya shiga cikin shagon Malam Sa'adu nan zai sata, aka kama shi. Da bakinsa ya ce shi ya san shi ba ɓarawo ba ne, yana da mashin a caɓa sabo ma, ya ce shi ya sani uwarsa ce take da haushinsa, ya san abin da ya fi wannan ma zai iya samun shi. Yana da mashin sabo na a caɓa, nashi ne ba nashi ba, amma ya cusa kansa cikin shago ya je zai sata, kuma aka kama shi. Ana kama shi ce shi ya sani yana da fushin uwa a kan shi, saboda yi ne da kansa ya faɗa, yana da fushin uwa a kan shi. Wanda yake da mashin na a caɓa nashi na kan shi, yanzu za ka je ƙaramin shago kamar wannan, jarin cikin shagon guda nawa ne, je ka cusa kai ka ce za ka yi sata, shi mai shagon jarinsa guda nawa ne? Guda nawa ne? Kuɗin mashin nasa bai fi jarin da ke cikin shagon ba? Ya fi. Amma ka duba ka gani, shi da kansa kuma da yake ya sani, ya ce ya san bakin uwa ne, yana da bakin uwa a kan shi. Wadda ka yi na matasa, ku bi iyayenku a hankali. Wallahi ka tashi fitowa bariki, iyayenka ba su yadda baka ce sai ka fita, wallahi kake yi kanka, za a ga masifa kan masifa. Ko ka fito bariki ka bar iyayenka a gida da matanka, sai dai ka aika wa matarka 3,000, 4,000 a sati, iyayenka ba ka aika musu da komai, wai kai mai wayo. To wallahi baka da wayo, kana cutar da kanka da kanka ne. Wanda duk wanda Allah ya raba shi da iyayensa lafiya, duk wanda yake da albarkar addu'ar iyaye, zagan da yake tsalle-tsallensa a duniya, hankalinsa a kwance, duk inda ya taɓa sa'a ne, duk inda ya taɓa sa'a ne, duk inda ya taɓa sa'a ne. Ka samu wani wanda ya zauna da iyayensa lafiya, ya musu biyayya, ya rabu da su lafiya, ka gani baya samun tarko a duniya. Ko an ɗana masa tarko in ya tinkari wurin zai kunce.
Amma mutumin da yake wulaƙanta iyayensa, to wallahi ko mai kullu a duniyar nan su ya warware. Wadaka matasa, abin iyaye a hankali, Allah ya taimake mu. Alhamdulillah, brothers in Islam.